سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Littafi mai taken aya cikin Suratul Nur, وللذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم, babban malami Salih Fauzani Fauzan, alkhairin Allah ya kai masa, inda muke karantawa safiyar yau. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu ya tsaya a inda malam ke nuna mana wallan 'yan ƙur'aniyun, bi ma'ana 'yan tatsine, waɗanda ba su yadda da hadisi ba sai ƙur'ani. Kuma malam ya gaya mana matsayinsu cewa kafirai ne, duk wanda bai yadda da hadisi ba to ya kafirta, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka wakkala ya yi bayanin ƙur'ani, kuma sunna ɗin hadisan, hadisi shine shaƙiƙin ƙur'ani. Da haka wata aya za ta zo a dunƙule, hadisi ne zai fassara ta, shi zai yi bayaninta. To su kuma ba su yarda da ƙur'ani ba. Allah ya tsare mu da wannan aƙidar, yarda da hadisi ba. Allah ya tsare mu da wannan aƙidar. Za mu ɗora yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci 6 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Malam ya ce wanda biyar fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda yake kau da kai ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yake kauce ma sunna, da an yi magana hadisi sai ya ture. Ya ce auyan fadu ba'daha, ko kuma yana rafadin sashinta, ma'ana yana karkace masashin, ba duka ba, ya yarda da wani sashi na hadisi, wani sashin bai yarda da shi. Wa ya'khudhu bi ba'dha, ko kuma ya riƙe wani sashi, amma wani sashi kuma bai yarda da ita ba. Ilimin gane inda ya daidai da son zuciyar shi ce to ga namu nan, inda bai daidai da son zuciyarsa ba ya ce a'a. Ilimin gane da wannan kuma ana samu hatta a cikin mu. Ilimin gane a aikace kaga kai akwai abin da ya daidai da son zuciyarka, akwai abin da bai daidai da son zuciyarka ba, kuma gashi ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah. To wannan haɗari ne, domin son zuciya ce.
Aqidar Yahudi kenan, da shi suka halaka. Kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusakum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce duk lokacin da wani abu ya zo muku wanda yake saba zuciyarku, ma'ana duk lokacin da aka zo muku da abin da bai daidai da son zuciyarku ba, sai ku girman kai, wasu ɓangare su ƙaryata annabawan, wasu ma ɓangare su kashe su. Ilimin gane aƙidar Yahudi kenan, son zuciya. Domin ka tsinci kanka da karfan wani ba'ali da ƙin yadda da wani ba'ali, to kaskanci ya same ka. Domin su ma haka Allah ya gaya musu: afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku yarda da sashin littafi, wa takfuruna bi ba'd, wani sashi kuma ku ƙaryata shi, ma'ana ku kafirce masa. Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba wani abu ne ba sakamakon wanda ya aikata haka a cikin ku, illa khizyun fil hayati dunya, face kaskanci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, sannan ranar kiyama kuma ana komawa da ku zuwa ga matsananciyar azab. Allah ya ce wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai zama marabkani ba game da abin da kuke aikata. So daga duk wanda ya tsinci kansa zai riƙe wani abu na sunna yadda wani abu na sunna, to aqidar Yahudi ne. To ita kuma hadarin da take ciki, wanda ka riƙe da wanda ka yarda ɗaya, domin hatta wanda ka aikata ka riƙe din ka yarda da shi, Allah ba zai baka lada, domin ba kayi ne dan bauta ba, kayi ne dan zuciyarka tana so. Ina mun gane wannan da kyau. Ita kuma hanyar aljanna, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsu 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron gamuwa ga ubangijinsa, in dai ibada ne kana yi ne kana jin tsoron Allah, kana jin bauta ne, kana jin aiki ne da Allah ya ce ka yi, in baka yadda yake so ba zai karɓa ba. Ina mun gane wannan da kyau. Kuma kana sa ran in kai yadda yake so to zai karɓa, to shikenan. Kuma galibi zuciyarka ita kuma tana yaƙi da abin da Allah yake so. Hujibatin naru bil shahawa wa hujibatil jannati bil makar. An kewaye gidan wuta ne da sha'awa, abin da rai ke so. Yanzu wannan subahin, sallar subahin da ka taso kai, sai da ka yaƙi zuciya. Ina mun gane, in akan son zuciya ne, to da yanzu kana nan kana masu wani sai 8, sai 9. Yanzu wanda bai yaƙi zuciyarsa ba, wallahi yana nan sai 9, wani sai 11, ina ta juyi. Ina mun gane wannan da kyau. Da kasan dabba, to ita ibada sai an yaƙi zuciya. Shi yasa Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna ita ce makomansa. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka yasa malai ce wa'inda suke karɓar wani ba'ali na hadisi su jifa da wani ba'ali, aw yaqulu, ko su ce na huɗu bil mutawatir, eh mu dai in dai hadisi ne to za mu yi aiki da mutawatiri wanda ya zo ta hanyoyi da yawa. Wala naqbala hadith al-ahad, amma duk hadisin da ya zo ta hanyar mutum ɗaya shine hadith al-ahad, a mu ba za mu yi amfani da shi. Dai ba mu hadisi tawatiri. Kila mun gano wannan da kyau. Duk wanda ba tawatiri ba, mu ba za mu yi amfani da shi. Idza halafta, ya ce idza halafat qawaid aqaliyya, musamman a ce hadisin na ya saba ma ka'idojin hankali. Kun gane wannan? Aw qawaid muntaqiyya, ko kuma ka'idoji na mantiki. Eh, sai ya kama hankali. Shi ai daga jin wannan hadisin ma bai kama hankali.
Ga nan kana jin yan bid'a a social media. Kila mun gane wannan da kyau, sai ya ce ai wannan ma bai kama hankali ba, bai ma yi daidai da manzon Allah ne ya faɗi wannan. To ka ko halaka, Allah ga mata malam. In ka ce da hankalinka ne, to ashe ibadun da ba za ka yi su ba suna da yawa. Kila mun gane wannan da kyau, domin ya nuna ma ai baka da hankali, hankali naka ai ba ta yi aiki ba, inda ta yi aiki. Wa ma atakum ar-rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shikenan, abin da ya zo da shi ku kama gam. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda akwai abin da in ka tsaya ka ce wai a sai ya kama hankalinka, to ba za ka yi shi ba. Shi yasa kake ganin a shari'a babin farko imani. Kana karanta suratul Baqara, da Allah ya zo siffanta masu imani sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, ko ba haka ba? Tun ana an gaya maka su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Akwai abin da idanka zai hararo, kunninka zai ji, amma akwai abin da wallahi sallama za. Kila mun gane wannan da kyau, nan ne ƙarfin imani. Eh, ya faɗa ya sami na wa ga na aikin ya sa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To akwai waɗanda za ka ji su suna aiki, sai ka ji suna cewa ai hadisi ya saba ma hankali ko mantikinsu. Kila mun gane. Shi kuma baka sani ilimin mantikin nan da kake ta magana, me kai hankali baya buƙatar shi, wanda bai da basira kuma ba zai gane shi. Mai ƙarfin basira bai buƙatar mantiki wallahi, duk ta inda ka biyo shi sai ga Allah ya sanya mishi firasa, sai ya gano ka. Wanda kuma ba yi da basira ɗin, shi kuma ko an dinga sauke littafan mantiki din ba zai gane. Ka ga mene amfani shi? Ilimin gane wannan da kyau. To da yawa da kuke ganin yan bidiyoyin nan, abin da suke kai ke shi yasa sai ga wasu sunnonin gaba ɗaya ba sa yi, su share gemu. Me yasa? Inda yasa suka share shine ya saba ma hankali. Ai gemu, ai gashi ƙazanta ne, ya za a yi? Manzan Allah ba ƙazami ba ne wallahi. Haka wani prof ya ce ma wani shugaban majalisar malamanmu, mazumuncin shi ne, ya je gaishe shi da sallah, ya gan shi da gemu, ce ka ka wane wane, a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kazantan fa, da Allah ka je ka share, da Allah ka je ka share. Sannan akwai prof ɗin banza. Kila mun gano wannan da kyau. An karanta takaddun iska. Wallahi haka ya ce mishi. Sai ce mishi sunnan manzo Allah ne. Ce da Allah, da Allah ka bar wannan magana, da Allah ka sa a hankali man, da Allah ka sa a hankali, annabi ba kazami ba ne, annabi ba kazami ba ne, gashi kazanta ne, kazanta ne. Yana nan a wannan duniya. To kaga in ka tsaya ka kalla, sai ka ga karatu da wani fahimta nan bai fahimci addini ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda ai shi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allah illa bima shara. Ce da'atuhu fi ma amara, yin masa da'a cikin abin da ya wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisanta abin da ya hana yi tsawa, wa Allah ya ubada Allah illa bima shara. Zai bautata ma Allah sai da abin da shi ya shar'anta ta harshen manzo Allah. Ina mun gano wannan da kyau. To ya inganta ka ɗauka kai amfani ka aiki da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai wanda suke da wannan Allah ce idan hadisin ya saba ma ka'idan hankalinsu ko kuma ka'idan mantiki, wala na amal biha fil aqaid, ce ba za mu yi aiki da ita ba a aqida. To haka ne. A wala na amal biha fi umur allati yasmunaha ilmiya, sannan kuma ba za mu yi aiki da ita ba a cikin al'amura wanda suke kiranta ita ce ilimi. Sai zama duk wani abu da ke da alaƙa da aƙida, shi sa kake ganin su a sallace. Kila mun gane, saboda duk hadisai in suka zo mutawatirai, kun gane wannan da ke ko kuma hadisi wanda ya zo hadithul ahad, amma ya zo ne yana tabbatar da aƙida, sai su ce a na ije shi gefe, ya yi zafi da yawa. Yasa kuke ganin wasu karkatattun 'yan boko irin wa'innan aƙidu suke yi. Kila mun gane wannan da kyau. Su suna ganin kamar duk wasu abubuwa ma fa yanzu da ake karanta su, ayoyi da hadisai, akwai wanda ya kamata fa ba fa su daidai da wannan zamanin. Kila mun gane, ba na 'yan wannan zamanin ba ne. In ka kalli mutanen da suke ci wannan zamanin, waɗannan hukunce-hukunce ba nasu ba ne. Kamata a ce an baddala shi, an canza shi. Bayan shi Allah subhanahu wata'ala da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi ne daga nan har tashin duniya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai su ringa ganin ayi hukuncin yayi tsauri ƙwaran gaske. Wani ya taɓa gaya mu, ana magana akan istijmari, ya ce, "Malam, ku dai duba watan wasu abubuwa ba kuka kalla a zamanin yau da jiya, yau da jiya, yau da jiya da yau ba ɗaya ba." Ya ce yanzu ba tsakuwoyi ba su da lafiya, wai duwatsu ba su da lafiya da za a je a istijmari, sai mutum ya taso da cuta. Kila mun gane. Wani ana magana akan abin da ke da alaƙa da sahu, ya ce, "A malam, wallahi wani abubuwan ku kanku ma ku auna mana." Kila mun gane wannan da ke, ku auna. A wancan lokaci babu cututtuka, a yanzu ko ga cututtuka na marasu gaba, ko mutane ba sa wanke ƙafafuwansu, ba sa tsaftace ƙafafuwansu. Mutum da ya zo ya goga maka ƙafa, sai ya yanka maka ƙafa, ya yanka ƙafa ta tana sai shi daga nan sai yanke ƙafa. Kila mun gane wannan da ke. To kaga duk wannan yana auna da me? Yana auna da hankalinsa. Wallahi za ku ga akwai wanda ba sa haɗa sahu a sallah, kana kai ƙafa suna matsawa, kana kai ƙafa suna matsawa. Bayan Allah ya bata malam, duk wani cuta da ka a wurin alwala, wallahi ana zubar da shi, ana zubar da shi. Wani malamin mu yana ba da labari, ya taɓa samun wata ma'aikata a Amerika, annoba ta fada ma ma'aikatan bisa ga aikin da suke, abin da suke shaƙa. Ya ce da aka zo aka auna mutanen da annoban bai kama su ba, ‘yan kaɗan ne. Ya ce kuma da aka duba sai aka ga musulmai ne. Da aka yi bincike, abin da ya sa annoban ba ta yi musu tasiri ba shi ne annoban tana kama gefen ido ne, sannan kuma da hanci. Su kuma albarkacin alola da suke yi so biyar a yi ne ya sa daidai lokacin da cutan ya je, kafin ya affecting nasu, lokacin sallah ya sun je sun wanki. Alolan nan da muke da kake gani, duk wani magani, duk wata cuta da ka sani, wallahi yana tashin ta aiki, ya tashi zunubi ma. Ba ga corona ita kashe mutane ba? Nawa ne suka mutu? Duk da aka yi ta fatattakan mu, da an ƙyale mu, ba abin da za ta yi mana. To talauci ma a Najeriya ke maballe corona. Haka ne ko ba haka ne ba? Inda wani abin da zai buge ɗan Najeriya, ai talauci ne.
Amma ka lura, kullum ƙara nauyi talaucin ke yi. Amma wallahi abin da zai baka mamaki, sai ga ɗan Najeriya sati ɗaya, sati biyu, duk yadda ƙasar ta juya, wallahi sai ga kamar ya saba da ita shekara 10. Kuma ni nakan faɗa, wallahi ba wani abu ne ba muke cin albarkace shi, ibadan nan da muke yi, musamman sallah. Najeriya ana sallah malam, ana sallah, kai ma ka san haka. Da Allah zai sa sallan da muke yi mu yi ta yadda ya kamata, wallahi ba mu da sa'a. Domin tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah magani. Duk mai sallah to zai rabauta, komai sai ya samu. Amma albarkacin tasirin da dukkan alamu muke samu yasa fitintunu ko an jibga mana sai ga mun iya ɗauka. Wasu ƙasashe bai yiwuwa. Ilimin gano wannan da kyau, wutan NEPA a Pakistan aka ɗauki wutan NEPA, ba ga rashin lafiyar da aka yi ta yi ba, sauro ya fata-fata da su da zafi, sai da aka biya su diya. Kai kuwa fa da za a kwana 50 yanzu ni na masallaci na kusba an samu ya kai tun ana ruwa aka samu matsalar wuta, ba a mayar ba sai satin nan da ya wuce, kuma ba a mutu. Haka ne ko ba haka ne? Amma akwai inda wallahi sauro kawai in ya ciji mutum ya bani. Ga zafin rana, akwai ƙasashen da yanzu ɗin nan duka sun koma sun shige ɗakunansu, ba sa fitowa sai rana ta faɗa. Ba zai yi a yawon ba, rayuwan ba zai yi ne a yawon a ƙasan ba, saboda zafin rana fata-fata za ta yi da hatta kasuwancinsu da daddare suke yi. Wasu sanyi, kila mun gano wannan da kyau, sanyi duk inda suka shiga sanyi ne ɗakunansu inda suka waye ga ababuwa na na'urori na ɗumama ɗaki. Ƙauyakunsu kuwa wallahi wuta icce ake sawa. Wani mutum ya ce ya tafi irin wannan wurin, ya ce sanyi yawa, ya shige ɗaki ya lulluɓa da bargo, ya ji haka yake ratsa shi, duk ya ɗaura kanshi. Yi tunanin to da dai da hali a samo rushi. Shikenan kawai sai ji wanda za su kwana tare yana shigowa ya ce, wane ga wuta nan kawai ka ɗan ɗibi ya ce ka ƙara ka ji ɗuminka. Sai ya ce wuta kuma? Ya ce ai ta yi wata 7, ita wutar ta yi wata 7 ba a kashe ta. In aka zo kawai ɗan ƙara ake kawai a busa. Kai ko a Najeriya da sanyin da zafin kowane irin yanayi kana iya rayuwa. Kila mun gane wannan da kyau. Albarkacin ibadoji da irin waɗannan majalis ɗin da akan zauna, sai ga Allah yana rage mana masifu. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Yace wahiya fil waqi jahiliyatin. Mala ya ce masu wannan aqida cikin abin da ke aukuwa, to ko shakka babu jahilci. Fa hadha aidan fi qawli ta'ala, ya ce kai wannan ma masu wannan tunanin, masu wannan aqida, shi ma wannan yana shiga cikin maganan Allah madaukakin sarki da ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri, wanda suke sawa ba umarnin manzo Allah su ji tsoro. Dama sunan littafin kenan. Yace da haka su ma sun shiga, an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, kar fitina ya same su ko azaba mai radadi. Yace da haka su ma sun shiga masu wannan aqida, ba za su yi aiki da hadisi ba sai daidai da hankali, ba za su yi aiki da hadisi ba sai daidai da mantikin su, to su ma sun shiga. Yace da wurin awwaliya, ya ce kai shiga ne ma na farko farko, eh ciki ma'ana ne ma a farko.
Ba wai ma'anabi ba. Yace haula'i ashaddu min alladhina yukhalifuna an amrihi lahwa bil hawa. Yace waɗannan sun sha bamban da waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda son zuciya, ilimin gane, saboda wargi, aulil jahal, ko kuma saboda tsaban jahilci. Dan akwai wanda yana saba ma umarnin manzon Allah ne wargi, wani kuma wallahi jahilci, yaron guma ne, rashin zuwa makaranta. Kasan na faɗa a tafsirin ranar Lahadi bayan sabahi, in dai baka shiga aji ba, in dai baka zauna ba a wurin karatu ba, wallahi ba za ka san Allah ba, kuma ba za ka bi tafarkin manzon Allah. Ɗimuwa za ka yi ta da hauragiya. Ila mun gane wannan da kyau. Kuma sai ka zama ƙwallo, kowa sai ya buga ka. Kana tashi magana akan janibin Allah sai ka buga. Ila mun gane. Na faɗa ranar Juma'a nan, na yi sallah Albani, mun gama abin da za mu yi, muka kamo hanya. Ina gangarowa daga fada sai na ga wasu mutane, sai na yi burki ɗauke su a mota. Ɗaya na fara ɗauka, da na zo ɗaukar na biyu, yana buɗe ƙofar mota, yana shigowa zai zama, sai ci Annabi Rasulullahi. Ina mun gane wannan da kyau. Yanzu zama fa zai kira Annabi, kana ce mishi a'udhu billahi subhanallah, Annabi kuma zaka kira ya ce la ilaha illallah. Ko dai mun rasa mai Annabi ya muku wallahi, wai hasadan ku har manzon Allah, wai shi a nan za a yi ma Annabi. Kila mun gane wannan da kyau. Shi annabin ne ba za a kira shi ba, annabin kuma. To kaga wannan jahilci. Da ya shiga aji, da ya zauna a majalisin karatu, da abin zai zama shi cikin sauƙi. Yanzu kai aka ce in mutum ya zo zai zauna ba zai ce Annabi Rasulullahi ba, ba wani abin da zai maka girma. Ka san an ije abin a mahallinsa, haka ne ko ba haka ne? Amma shi da bai je ba fa yana ganin daidai ne. To kuma haka ne, ina rantse ma da Allah, da zai ga bala'i annabin zai kira. A zuciyarsa yanayin da yake ciki me ya yi mishi manzo Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau. Shi sa kake ganin duk lamura ya rikici, saboda abin da ya kamata matsayin Allah jama'a sun jahilta. To in ko baka san Allah ba, ba abin da za ka mallaka. Matsayin manzon Allah jama'a sun jahilta. In baka san manzon Allah ba, ba yanda za ka bi Allah. Jama'a mun gane wannan da kyau. Isa ga su magabata sun shiga kunci fiye da namu, amma wallahi kawai wani ayin Qur'ani kawai zai karanta, wani aya kawai zai kalla, da ya kalli aya kawai sai ji ya warke. Daga cikin magabata ya ce idan na waye gari na ga kunci na rayuwa, abin da nake so ban sama ba, ya ce sai in kalli ayoyi guda huɗu a cikin Qur'ani, sai in ga na zama mai arziki ruwa ruwa. Babu kuɗin da ya zo ba, ayoyi guda huɗu. Ya ce ina ganin ayan cikin Suratul Hud da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani dabba, ba wani abin da ke taka ƙasa ba ce arzikin shi na wajen Allah. Ya ce sai in ga abin da ban samu ba, ashe waye bai bani ba? Allah.
Ya ce shi kenan, ashe Allah ne bai bani ba. Kenan ko tun da bai bani ba, to duk wanda zan je nema a wajen shi wallahi ba zan samu ba, ko na samu ba irin na Allah. Ce sai in ji kawai hankali na kwanta. Ya ce in na sake duba aya cikin suratul Talaq da Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, zai azurta shi ta inda mene baya. Ya ce to Allah, na yi abin da kake so, saboda haka duk wani wanda nake tunanin zai azurta ni ya huta, yanzu ina jira na Allah. Aya ta uku ya ce Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bi rahmatihi. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan Ubangijinka ya kaddara wata cuta ta same ka, fala kashifa lahu illa hu, ba ne yayi wannan cutar sai Allah. Wa in yuridka bi khair, in Allah ya nufe ka da alheri, fala radda li fadli, wallahi ba wanda ya isa ya hana wannan alherin gagarowa, ba shi. Jama'an gane wannan da kyau? Ya ce aya ta huɗu da Allah ya ce ma yaftahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika la. Allah ya ce abin da Allah ya buɗe ma bawa na rahama ba wanda ya isa ya tare ta ya riƙe ta. Haka kuma abin da Allah ya riƙe ba wanda ya isa ya gangaro maka da shi. Ya ce sai in ji kawai lafiya lau. Shi yasa ga talaucin, amma kuma sai ka gansu ba su fitini ba. Me yasa? Saboda sun san Allah. Me yasa? Sun tsaya a tafarkin Allah. Ko kuma ba wannan ba ne, wayanmu ne da dabarunmu shi yake ba mu. Ba ina kullum muna tsaye a wuri guda, kuma wallahi sai an dawo. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace da haka waɗannan su suka fi fa haula ashadu min alladhina yukhalifuna an amrihi la hawan aw lil jahl aw lil shahwati fi nufusihim, ko kuma su suna saba ma sunnan manzon Allah ne saboda sha'awa a cikin zukatansu. Sun ƙi rungumar sunna ne saboda ba sa so, sun rungumi bidiyoyi ne saboda suna burge su. To waɗannan malai ce dama dama akan wancan wanda shi da hankali yake aunawa da mandaki, la'annahum halafu muta'ammidina, domin su sun sa da gangan. Wa iyadu billahi, malai ce muna neman tsari ga Allah, Allah ya tsare mu. Yace wa kadhalika zahara fil asl al-akhir khususan baina shabab. Yace haka ma abin da ya bayyana a wannan zamani na ƙarshe, khususan baina shabab, ya ce balle ma matasa. Kila mun gane wannan da kyau. Al-hujum ala ba'd al-ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shine hujumi, kai hari ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bit tashih, da cewa wannan ingantacce ne, wa tad'if, da cewa kuma mai rauni. Kun gane wannan da kyau ko? Wa tajri min dun al-ilm, da ainihin jara'a, jarhantawa. Sai ka gama karanta hadisi ya ce a hadisin ma mai rauni ne. Kila mun gane. Sai ka gama karanta, Allah an za ka koma ka yi bincike, ka yi bincike, hadisi ne mai rauni, da'ifi ne. Wallahi malam, sai ka ji mutum ya ce bai inganta ba, kuma kana matsa shi Ba yi da wani dalili. Yasa kullum a karatu ka zama kana da yaƙini, ka karanta da kyau, saboda ai shi karatu yaƙini yake sawa. Kuma shi karatu duk sanda ka fahimce shi, ka san shi, idan mutum ya zo ya ce maka ba haka ba, to ba zai kana kawo. Yasa ko karatu za ka yi, ka yi nazari da kyau. Wani yana shigo da wani abu, kai ka san abin da ka karanta, amma ba ka yi nazari ba, ya ce ai a iya yin kaza, ba ka ce ya a iya yi. Wani ma ya ce ai a iya yi, ka ce a iya yi. Ya wani ai a iya yi, to gaskiyanka ya zama tili, sai ai ƙwallo da kai. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ya ce min dunil ilmi, suna yin haka ne ba da ilimi. Ya ce hadisi sahihi yana da sharaɗinsa a wurin malamai. A ce da'ifi yana da abin da ke sa ya zamo da'ifi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? A wurin malamai gayi nan. To amma su nan ba da ilimi ba ne, kawai a karan bana ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ya ce wa hadha aidan hadarun azim. Mala ya ce wannan ma hadari ne mai girma, domin za su rushe sunnoni da yawa, ko ba haka ba? Abin da ya tabbata, inda ya tabbata za su rusa shi, abin da bai tabbata ba kuma za su shigo da shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kuna gani mun ƙara samun tsafta a sunna, mun sake mun ƙara samun nagarta a sunna lokacin da aka gane ilimin mustalahul hadith, ake tace hadisi daga mai ciwo zuwa mara ciwo, ko ba haka ba? Ingantacce da mai rauni, ingantattun hadisai mataki-mataki, haka ma masu rauni din. Mun gane wannan da kyau ko? To da an ce wannan ya inganta, aikin ya samu. Wannan mai rauni ne, to ba annabi ya faɗa. Dan akwai waɗanda ake samun sarkitattu, ce hadisi da ifi ne, ce to na ƙarfafa shi, na ƙarfafa shi. To kai ne wani? Wani a ce hadisi da ifi ne, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magana annabi ne mai rauni, to ya fi maganar babanka. To kaga wannan ba karatu ake yi. Yanzu kuma an buɗe wani shafta ne. To da an ije shaftan karatu, to wannan kuma ya koma sa'a, dan da samun sa'a ne. Ƙarami zai iya buga babba da ƙasa, babba zai iya buga mai ƙarami da ƙasa. Amma da an sa karatu a tsakiya, to wanda ya yi ne zai nasara, ko ba haka ba? Wanda bai yi ba sai ya je ƙasa. To ana samu wani kuma a ce da'ifi ne, ya ce to a dai bar mutane abin da suka saba. Eh, sun riga sun saba. Mun gane wannan da kyau ko? Kuma ai suna yi dan Allah ne. Malam, an ce da'ifi fa annabi bai faɗa ba. To kuma yanzu muka karanta ƙa'ida wurin bin maza Allah wa Allah ya Ubada Allah illa bima shara'a. To ba shi shar'anta ba, aka yi ta yin abin da bai inganta ba. Bayan sai ka ji an ce rawahu Buhari, rawahu Muslim, ko ba haka ba? Da duk ilmoman ya tsaya ne. In ka zo fiƙihu ana ganin in ka iya ahalari, to komai za ka yi, har alƙalanci za ka yi. Da ahalari za ka yi alƙalanci. Ka iya arba'una hadisi, hatta sikirinin na sallan juma'a wallahi da ahalari. Wani sarki cikin sarakunan Zazzau ɗin nan yana ran gadi, ya je wata masallacin juma'a ana ta rigima, liman ya mutu, gidajen limamai sun taso haika.
Wannan yana shi ya gada, shi wannan shi ma ya gada, wannan shi ma ya gada. Za a yaƙi. Sai ga shi ya shigo. Yana shigowa aka ce ga abin da ke faruwa. Ya ce to duk a gaya ma masu son limancin nan a hada masallacin juma'a, kuma duk al'umma su zama masallacin juma'a, a fitar da liman. Aka ce shi a zamanin shi shi yake yin sallah, sai ana tunanin zai yi sallah na da liman. Ce yana zuwa aka haɗu duk masu son limancin ga su a gaba, kai nasihohi. An zo gaban da liman zai hau mimbari ya hulba, to ba kuma liman, limamai sun yawa. Sai ce to zai yi tambaya ne, duk wanda ya ansa shine liman. Ga su a jere. Na farko ya dube shi ya ce ga tambaya, wa man na ƙasa wa zada? Ya ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ya ce to baya. Na biyu, wa man na ƙasa wa zada? Ya ce Allah ya taimake ka. Ce kai ma yi baya. Haka aka zaga su kaf. Masu son limanci ba su san hukuncin wa man na ƙasa wa zada. Sannan aka zo sahun gaba, wa man na ƙasa wa zada, shiru. Sahu na biyu, wa man na ƙasa wa zada, shiru. Na uku, shiru. Sai ya sake ta ya ce wane ne ya san ma'anan wa man na ƙasa wa zada? Sai wani matashi a can baya sai ya ce sujada qabla salami. A hau minbari kai mana sallah, kai ne liman. Wa man na ƙasa wa zada a wani littafi ne? Ba kuma an sa a hada. Wallahi har alƙalanci a baya wanda ya san hadari in ka zo hadisi wannan kisa ɗin ɗan fahimci ko ya shekara nawa kaga ibadojin da yake ba da arba'un yake, saboda ta haɗa komai, janibin aƙida ta taɓa, janibin ibada ta taɓa, janibin mu'amala ta mai ta taɓa. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Isa ta islamiyu akwai waɗanda da yawa da aka koma irin su haƙƙul mubin, haƙƙul mubin. Ina rantse ma da Allah akwai na ɗaya, na biyu, na uku, har na inda ya tsaya. Amma wallahi arba'unan Nawawi ita kaɗai abin da yake cikinta, inda za ka karanta haƙƙul mubin, ka karanta guda biyar, shida, daga nan har 10, sai ka ga tasirin arba'unan Nawawi ta fi tasirantuwa fiye da haƙƙul mubin. Duk da hadisi ne ita ma wanda makasurat yana da daɗin ganewa da daɗin hadda, amma ina kawo yadda makarantun da da mutanen da ita kaɗai ne albarkacin ikhlasu yasa da shi suka zama malamai. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Da shi sa kaga a lokacin tantance hadisai bai zo mana ba, amma yanzu fa ai an wuce. Ka ji Riyadu Salihin, haka ne ba? Bulugul Maram, Riyadu Salihin, ka je Sahihul Bukhari, kutubu sittan nan gaba ɗaya ana karance su. Kana karantawa wani a gefe can wallahi ya gane sahihin hadisi kake istidlali da shi ko da'ifi. Da kan aka ce sahihi ne runguma, aka ce da'ifi ne aka ce an saba. Mai martaba Sarkin Zazzau yana kiran, yana haɗa malamai duk wata 3, marigayi Shehu Idris hakan haɗu da malaman izala da na ɗariƙa, ya gayyato hakimai da dakatai, Sai a fitar da wata mas'ala a karanta ta, in kuka fahimta an kun koma gida to a tafi a kai. Ka zo aka haɗa mu wata rana, Allah ya ji ƙan Ikara. Ita ce na ƙarshe, daga shi sai mutuwan shi, kuma tun da ya mutu ba a ci gaba da yi. Taron nan da an ci gaba da yi, haba, to ya ma lafiyan kura yanzu, inda duk hakiman yanzu 'yan izala ne, to sarkin ma ɗan izala ne, kowa ya gan shi ran da muka yi wa'azin ƙasa. Haka ne ko ba haka ne? Kowa ya gan shi da bayanan da ya yi, kuma aka ce ɗan izala ne da ya hau ya musantawa. Kuma kai ma ka san haka, mun san gidan da ya fito, ma ka gan shi a wajen fito zumunci ya je yi wannan. Kuma a zamantakewa har da wanda ba musulmi ba ma ana yi. Haka ne ko ba haka ne? Ana yi har da wanda ba musulmi ba. Wani abin alheri ya same shi za a jajanta mishi, abin damuwa, abin alheri za a yi mishi murna, ko ba haka? Abin damuwa ba za a jajanta mishi. Amma dai ɗan izala ne sarkinmu. Kila mun gane wannan da kyau. To da an ci gaba da wannan, tasirin da sunna za ta yi a ƙauye kuna da yawa, tunda bajewa ake. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Da aka zo shekarar ƙarshe, lokacin ana tashan maulidi da maukibi yana kawo wuta lokacin in dai aka ce ga mutum ya haɗa maulidi, kullum yake haɗawa. Ina mun gane yana kawo haske sosai. Kun san yanzu malaman sunna ba ku kyautata ma 'yan maulidi ba, duk mun yi bayani an gane. In aka zo aka kafa tantin maulidi, sai ga duk sai ƙananan yara da balan-balan, ko ba haka ba ne? Duk manyan sun gudu, duk wasu mutanen ke su, sai mata. Karantaswa ne sababa da haka. Amma a wancan lokacin wani wallahi duk inda ake haka za a ga al'umma ana tashi, ana samun kuɗi sosai. A wannan lokacin ne Sheikh Tukur Almanar ya ce mai martaba Sarkin Zazzau, duk wannan abun da ake ta yi, mu ce da kyau, mu ce ba kyau, su ce da kyau, ya ce maganin shi mafita ɗaya ne. Mai martaba Sarkin Zazzau, wallahi duk yadda abin nan ya zafi ya jagule, ya ce bai kai jahiliya kafin zuwa maza Allah, wallahi bai kai ba. Amma da manzon Allah ya zo da Qur'ani da sunna, sai ga shi gari ya tsaftata kawai. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haqiqa Allah ya masu imani ni'ima, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya tayar da manzo cikin jinsin su mutane, cikin jinsin mutum, yatlu alaihim ayati, karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana ke su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karantar da su Qur'ani da sunna. Yace wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin, sun kasance kafin zuwan manzon Allah suna cikin bata bayyananne. Yace zuwan Qur'ani da sunna kawai sai gashi an dunkule an haɗe. Yace saboda haka mai martaba, duk abin nan da ake rikici akai an san su. A gari irin na Zaria wanda ta hada alkhairai da yawa, a tattaro. Ya ce masarkin Zazzau, eh, biyu na ƙarƙashin mulkin kai, aviation, NITT, duk yadda sarki ya girgiza kai ina kallon shi, ya ce to da a kira mu taro na gaba mu zo da ga Qur'ani ga sunna. Abin da ya tabbata a Qur'ani ka tabbatar a yi maka a ƙasarka, abin da ya tabbata a hadisi ka tabbatar, wanda bai tabbata ba ka za a yi maka, ga yadda za a dunkule za a zauna lafiya. Sarki ya kaɗa kai, magana ta kama shi.
Aka zaga malamai, da aka zo wurin wani malamin su guda ɗaya. Na zuwa ya ce, "Eh, magana da wannan yaro ya faɗa gaskiya ne. A tattara mu, a kira mu, a kira mu, ɗauko Ƙur'ani, ɗauko hadisi, a karanta, a karanta, wanda ya tabbata a yi, wanda bai tabbata ba a hana. Amma ina da roƙo guda ɗaya mai mata, ina da roƙo guda ɗaya, ina da roƙo guda ɗaya. Roƙo na shi ne, in an ga mutum yana abinci, in dai ya dogara da hadisi, ko da ibi ne, ko da ibi ne, da Allah a bashi akai, a bashi akai, a bashi akai. Wai hadisi ko da ibi ne, a bashi akai, a bashi akai. Kaga shi yanzu a nan hadisi mai rauni za a aiki da shi a wajen. Yasa ga da yawa sun rungumi wasu littafai, hadisan ƙarya ne. Ina mun gane irin su Tanbihul Ghafilu na Samarkanda. Haka ne ko ba haka ne? Kaga ta karantawa. Yasa sai ga al'amura in dai ba a samu lafiyayye alƙafta ba, da zarar an ce hadisai da ifai kuke karantawa, to ciwuka ba kuke ci, ba zai gyara kuma ba zai haɗa kanku ba. Amma ingantacce kamar yanzu ne a ce ga magani mai kyau da mara kyau, dakta, wanne ne za a sha ya lafiya? Mai kyau. In aka sha mara kyau ba zai ƙara ciwo ne, ko kuma a dinga shan maganin da ba na ciwon ba. Ya faru da ni, dakta. Yarinya na ba ta da lafiya, aka je aka rubuta min magani a asibiti, aka je aka siyo maganin nan, aka dinga bata. Wallahi malam, yarinyar nan ta kwana 3, in aka ɗago ta kawai sai ta yi lawo. In aka ɗago ta, ciwo dai kawai ya ƙaru, inda ka san mai aljanu. Aka sake ɗaukar ta, aka je da ita asibiti. Likita ya ce, ina magungunan da aka siyo? Aka zo da su. Malam, da aka zo da su, da ya ɗaga haka ya ce, a ina kuka siya? Ya jifa da su, ya ce, ai da kun kashe ta. Da ya faɗi expire ɗin maganin wurin shekara 3, shi aka dankara mata, sai kawai ta shiga ɗaukan maye. Da ya watsar da magungunan, ya mata wani allura, ya ce bari ta yi bacci, mayen da abin da yake ta sha na magani ya sake ta. Ya ce tuntuni ta warke. Ina mai tabbatar muku, tana farkawa yarinya ta miƙe, ba a ƙara shan maganin. Kaga me nake son nuna mana? Maganin da ya zamo na ciwon ne, amma me ya gurɓata, ya ba da, ya zama silar samun waraka? Bai zama ba. To haka ayoyi da hadisai, in ka samu karkataccen malami ya karkatar maka da fasara, to ya jefa maka cuta ne a aƙida, a zuciya. Haka hadisi in aka ce ga mai rauni, ba zai gyara. Jama'a, an gane wannan da kyau? Shine abin da malai ya faɗa, ya ce suna cikin haɗari mai girma. Wala yajuzu li ahadin an yatakallama bi ilahadi ila hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa an ilm wa an khibratin wa an ma'rifa. Baya halarta mutum ya magana akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ilimi, sai ya zama wannan hadisin ya ciro shi ne a wurin malami ko kuma wurin wanda ya zamo masani. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Karatu na gaba, la'alla mun yi sa'a mu sauke littafin in mun samu dama, kuma ba a samu ba, abin da zai rage ba shi da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da muka tare, Allah shi ba mu ladan, kuskure Allah shi gafarta mana. Ya akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara da su. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.